To, assalamu alaikum Abdulrazak Nijar, da fatan kana lafiya. Masha Allahu, ka ce kana buƙatar aiki, sannan kana so ka tafi a Mali ko? To masha Allahu, ina maka fatan alkhairi. Ka ce kuma hidimar biki ta tunkaro ka. To masha Allahu, yau ka duba kwanan watan ka, insha Allahu za ka ga yau muna 29 ga wata, 29 ga wata insha Allahu. Wannan shine sabon aikin mu na yau, ina maka fatan alkhairi. Idan a shirye kake da aikin, insha Allahu kai mana magana, ka samu ka aiko da kuɗin siyan turarenka, insha Allahu mu gabatar maka da aiki. Kamar da kake ganin ayyukan mutane, akwai sefa da muka yi miliyan 580, sannan ga kuma naira insha Allahu da kuma dola da muka fitar a wannan rana. Ina mana fatan alkhairi daga naka Sharif Umar Mahadi. Eh, insha Allahu idan ka saurari muryata, ka saurare ta abokan, in ka kira ni ma za ka ji. Wannan shine turarukan da muke amfani da su wajen saukar da sefa idan kana da buƙata, sannan kuma akwai na naira ga duk mai buƙata ya mana magana.
Yadda wannan suka samu kuɗi, yadda wannan ya samu kuɗi, da izinin Allah kai ma za ka samu. Kawai kai mana magana a WhatsApp, ɗaya daga cikin lambobinmu. In kai wannan ba amsa ba, sai kai magana da wannan, insha Allah za ka samu amsa. Tasrifi gaskiya ne, tasrifi gaskiya ne. Yadda waɗannan suka samu kuɗi, yadda wannan ya samu kuɗi, da izinin Allah kai ma haka za ka same su. Za mu iya baka ka yi da kanka, za ka iya zuwa har inda muke a sai turare a yi maka aiki, za ka iya turo da kuɗi a sai turare a yi maka aiki, za kuma ka iya aikowa insha Allahu da turaren idan kai ka siya da izinin Allah, amma ka tabbatar ka sayi turare original kafin aiki. Tasrifi gaskiya ne. Domin samun cikakken yaƙini da kuma ƙarin samun abubuwa guda biyar waɗanda ya kamata a ce ka fahimci gaskiya da kuma ƙarya akan aikin tasrifi, to kai min magana a WhatsApp. Ba dole sai mun yi maka aiki ba, ba dole sai ka yi aiki a tare da mu ba, ba dole sai ka turo mana da kuɗin turarenka ba, ba dole sai ka zo inda muke ba. A'a, menene ma asalin tasrifi da ake ta cutar ku, ana ansar kuɗin a wajen ku, ana cewa za a buga muku kuɗi, za a yi muku tasrifi, za a yi muku tasrifi? Za ka samu cikakkiyar gaskiya akan me tasrifi ke nufi. Daga nan ko iya wannan ka samu, mun ƙaru da kai, sannan kai ma ka ƙaru da mu. Domin zuwa gaba idan har ka shirya za ka ba wani ya yi maka aikin tasrifi, in ka rasa waɗannan abubuwa da za mu gaya maka a tattare da wanda zai maka tasrifi, to kar ka ba shi, domin cutar ka zai yi. Za mu buɗar maka da ido, mu wayar maka da kanka akan abin da ya shafi harkar tasrifi. Domin daga yanzu ba wanda zai ƙara cutar ka, ya ƙara amsar kuɗi daga wajen ka ya ce zai maka aikin tasrifi sannan ka yarda da shi. Illa sai idan ya nuna maka.